Biyu ƙwarai.
To sai na ji wani mummunan labari, amma kai na san kai sai ka fi na sanin labari.
Game da me?
Ko marasa kunya da suka ce za su fito su kalubalanci Hizba a cikin midiyan nan, sai na cikan babban bura ubansu. Ina nan ba sanyi nai ba.
Ta tabbata an kama Rarara. Sai na ci kutumar uban duk wanda ya ƙalubalanci Hisba a jihar Kano, cewar Babiyana. Labari da ɗumi-ɗumi shine yanzu yanzu labari yake zuwa mana cewa ta tabbata an ƙwamushe Rarara sakamakon wasu dalilai da kuma hujjoji da muke tafe da su a yanzu. An dai kama Rararan ne sakamakon ana zarginsa da ɓatanci da kuma zagin tsohon shugaban Najeriya Baba Buhari wanda ya aikata a satin da ya wuce. Shi Rararan kenan. Hujja ta farko dai shine Kannywood Celebrities sun rawaito cewa kamar yadda kuke gani a yanzu, inda suka rubuta: "Yanzu muke samun labarin cewa jami'an tsaro sun kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Menene gaskiyar labari kuma wani fata kuke mishi?" Wanda wannan ita ce hujja ta farko da muke tafe da ita. Sai hujja na gaba kuma, Mikiya ta ruwaito cewa wata sabuwa, Alhaji Sani Ahmad Zangina ya maka Dauda Adamu Kahutu Rarara a kotu bisa kalaman da ya yi a kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Fitaccen ɗan jaridar mai fafutukar kare haƙƙin talakawa a Najeriya, Sani Ahmad Zangina, ya maka Rarara a gaban kotun a madadin ɗaukacin masoya tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda aka sa ranar 13 ga watan 11 2023 a matsayin ranar farko da za a fara sauraron koken da ya kai gaban kotun kan aibata Buhari da mai ƙarar ya yi zargin Rarara da yi. Shi kuna goyon bayan wannan ƙarar? To wannan ita ce hujja ta biyu da muke tafe da ita. To baya ga haka kuma hujja ta uku shine yanzu haka bayan kama Rarara, masoyansa 'yan barandarsa sun fara yin bidiyo bidiyo na comedy, suna yi suna zagin mutane, wanda hakan ma ya ƙara tabbatar mana da cewa sun ji baƙin cikin kama mai gidansu. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon 'yan barandar Rarara da suka fara yin comedy, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ɗan Kabo guda.
Eh, dan guda Kabo, eh.
Dan kuda Kabo, dan kuda Kabo, bakin ne ba sakata.
Eh, gaskiya ne.
Kana ji, abin da yake faruwa shine yanzu dai gashi muna cikin Jigawa, muna shooting din A Cikin Biyu.
A Cikin Biyu, ƙwarai.
To sai na ji wani mummunan labari, amma kai na san kai sai ka fi na sanin labari.
Game da me kenan?
Mutane na ji kawai a social media na cewa an kawo mai gidanmu, ubanmu, maganin kukanmu. Wallahi babban ɗan jarida ne ni na ji ya tambaya yake cewa wai da gaske ne ko ƙarya ne.
Wai da Allah da Allah.
Alhaji Dauda Kahutu
Da Allah da na babanka ina shugaban ƙasa. Kawai haka kawai. Babanka ina shugaban ƙasa sai a ce kayi saboda ka faɗi gaskiya. Kawai babanka ina kallo sai sa kama ka. Kana ganin dai wannan tsarin?
A ina?
Ta ya abu zai yiwu a ce kai fa ba laifi kai ba, ƙwato wa ƙasa 'yanci kai a cikin maganganunka, kawai kuma sai a ce wai baban nan naka ya san an kama ka? Kana ganin abin zai yiwu?
A gaskiya ba.
To 'ya'yan kuregu ne suke wannan magana. Da Allah dama ina son tambaya ka tuntuni. Sai kuma aka samu Allah Ubangiji ya sa muka zo yanzu nan gurin, kuma na ji an ce kai mawaƙi ne, kuma duniya ma ta yarda mawaƙi ne, kuma na ji kun yi mitin.
Mitin wani iri?
A ba na ji an ce kun yi mitin ba, za ku kai kuka ba da yawun ku ba Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ye wannan sabata baki, sabata baki ake cewa ku sabata menene?
To ai idan an ce wai ba da yawun mu ba ya magana, mu kan mu da yawun mu ya magana. Saboda wancan tenuwar ne shekara 4 sauransa 4.
Baba Buharin mu kware guda har na san har kirista sun da wannan lamba.
Shi kuma wancan da ya tashi sai mu canja canji ƙwarai, mu canja canji Ƙasata.
ƙasata.
To kaga shi a lokacin Buhari ya soka.
Gaskiya ne.
To yanzu me na zuwa gaban Buhari ya ce man me? Yanzu ni zan iya zuwa wajen Atiku in ce a'a baba, dan me cewa a canja canji sun samu matsala? Wancan fada ko kuma gaskiya da Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya faɗa. Ka fahimce ni da wani abu fa.
Ina jin ka.
Ka fahimce ni da wani abu. Ka kaddara Faɗa ne na ɗa da uba.
Sai kwanna fuskanta ka. Kware ko kuma gaskiya.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, Alai Dauda ya yi waƙoƙin da na ga ana kafa hotonsa ana cewa maƙaryaci meye meye a kai.
An kafa wa ai waƙar da aka kafe hoton iyayensa ma aka zaga. Kai ka san wannan.
Duk akan Janar Muhammadu To yanzu bari ma magana ta ƙarshe.
Muhammadu Buhari kuma in raka mutumin nan.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fi son masoyansa kamar Ya fi Buhari san masoyansa ma.
A'a.
Ni tun da ne wannan waƙar, idan akwai wani mutumin Buhari da ya taɓa ɗaukan ₦10 ya kira ni ya ban.
To da ka ji, tun da ka faɗi wannan magana, shekara 8 tsohon nan ina mulki, ka taɓa gani ya bada keke?
Oh, shi ba.
Ko kyautar ƴaƴansa, jikokinsa ma 500 yake ba su ranar sallah. To balle wannan magana, balle kai kuma wannan waƙar taka duk muta kiristan ma, kai ba wai kiristan ba, billahi allazi la ilaha illa buruda shagi da ya ɗau waƙar ka.
To.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta ɗuɗɗurawa waɗanda suke ƙalubalantar Hisba ashar domin ta goyi bayan Hisba da ayyukan da suke yi. Babiyana dai kowa ya santa, ita ce Queen of Update, ta zazzagi waɗannan mutane da suke aibata Hisba kan aikin da suke yi na kamen karuwai da 'yan daudun Kano. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon inda Babiyana ta kutuntuma ashar, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To ai kaya ne na kowa, kaya ne na kowa, kowa yana iya zuwa ya taya, tsoma hannunsa ya ɗauka in ya biya kuɗi, kaya ne na kowa. Akan me za ku wani fito kuna gaya mana ga zance ga magana? Hizba aikin Allah, aikin ku yana kyau, ku ci gaba daga nan har yau matananu, ba wani kure mure, ba wanda zai zo ya wani gaya mana ga zance ga magana. Ta ya za a yi ku ce wani wai gashi gashi an ɗauki mata in ba a cicciɓa su ba an tura su? Kaya ne, kowa zuwa yake ya taya, kamar takalmi ne a kasuwa, kowa zuwa yake ya samu daidai da shi ya wannan abubuwan da ake a wajen ku, inda kannan ku ake yi, ku da 'ya'yan ku za ku ji daɗi. Magana ce ta gaskiya. To ke baƙuwa haure da kika hauro ya gari ya gari, kika hauro daga Sahara kika shigo Najeriya, kika shigo Kano, wai har an zo ana faɗan abu a live kika shigo kina zagin Hizba ko? To kar ki sake, wallahi kar ki sake. Kada in kuma ji, kada in kuma gani. Yauwa, nan su Ola of Kano da ya yake da suna da Popotu suka je ƙasar ku akan abin da bai kai ya kawo ba, aka yi musu shune nan aka kwamushe su. Kin ji mun fito mun yi magana ko mun ce wani abu? Saboda su suka zo kuma kaddarar su ce a haka. Akan me zaki fito kina wani zagin Hizba? Kina mu fa babu wata shegiya ko yar iska ko kuma dan kutumar bura uba ko wasu ashoshi da za su fito midiya nan su ce za su zo su zagi Hizba mu ƙyale ku don kutumar bura ubanku. Wallahi tallahi ki ja jiki, ki ja tsimman rayuwa, ki san inda yake miki ciwo, maza bisa kanki. Yo ai dama irin wannan sumaman in an tashi, da wanda yake da ruwa da tsaki da wanda bayi da shi, duk dama tattarawa za a yi a tafi. Ko kuma kin manta kan cewa an je su an yi bincike, akwai waɗanda aka same su da ciwo mai karya garkuwar jiki? So kike a sake su a al'umma su je su ci gaba da cutar da al'umma, ko ya kike nufi? To wallahi tallahi ki kiyaye ni, hawaini yake ta kiyaye ramata ni ce ɗin nan, kar ki ga na yi sauƙi na yi wannan, girma ne yasa. In gaya miki, girma ne yasa. In ka girma ka san ka girma, shi yasa kika ga kika ma isa ma kika mayan man da magana ne miki shiru. Ki ci gaba da zama a Tahir ɗin da kika ce room 306 ɗin zai fiye miki albarka. Na rantse da Allah ba ke ba, duk wani mara kunya ko marasa kunya da suka ce za su fito su kalubalanci Hizba a cikin midiyan nan, sai na cikan babban bura ubansu. Ina nan ba sanyi nai ba. Ke ki ji shashasha dabba irin ki akuya. Ke yanzu wani zai je ƙasar ku ya gaya miki abin da zai yi hakkin wani fito kina wani zagin Hizba? Kar in kuma ji, kar in kuma gani. Na rantse da Allah, dan mace ko namiji da ɗan daudu da wane ne da zai fito ya ce ya kalubalanci Hizba, na rantse da Allah sai mun tare shi mun ci uban babansa, kowaye shi. Final warning kenan, yawwa.
Kai, amma da guda wannan actor din masifa ne.
Allah.
Allah wallahi.
Ta girgirbo. Tsohon nan ya raga-raga da ƙasar nan wallahi. Ya timu timu da ita wallahi.
Kai, wai kai ma ka da?
A wallahi na da raga-raga da ita wallahi, timu timu ya da mu daga mu har magoya bayansa.
Kai.
Wallahi tallahi.
Wai da gaske?
Allah. Na ji wasu mawaƙa sun ce za su je babu ruwansu, su wannan abun ba ruwansu. Wai kai ko kai ma kana ciki?
To ni ne wancan komai bari har yanzu.
Allah.
Allah.
Ko aikin nan sanda koma ne?
Allah ko samu lare ne.
Eh?
Allah wallahi.
Ko same?
Ko samu lare.
Kai, a watso kayi aiki, ban taɓa ganin ɗan bale da ba ya kwaɓa ƙasa ya raga-raga da ita, ya tumu tumu da ita.
Wai dan balle?
Ba fa ɗan bal ba ne, jago raga-raga da ita. Kai ma duk ba a cike dami ka ba. Ha, amma tsohon nan ya fata fata da ƙasar nan.
Wai kai ma ka da?
Wannan ma kasan ban dariya, sai da suka tare duka suka ce za su je su ce wallahi babu su a ciki, domin abin da aka yi su ba sa goyon baya. Ka ji mutanen da suka je suka zabga waƙa suka ce a canja canji ƙasa ta. A ji gada haƙuri sai Wallahi tumu tumu da ƙasar nan, raga-raga da ƙasar nan, kuma kana ciki fata fata da ita.
Wai yanzu kai ma ka da ke nan?
Ba ga kanan da amula ba. Ya tumu tumu da ita.
To wai kai mai gaskiya kake faɗa ko da yarda kake faɗa?
Baba Buhari, wallahi mutanen suka zo da Allah a wannan abin da kake aje hannun nan. Ko ka sa ai bulala goma goma dan girma Allah. Ah, tsoho kai raga raga da ƙasa da.
Bari in kama ruwa.
Eh, ka ba kai kama ruwa.
A'a, bari kama ruwa.
Baba da wannan aka yi tumu tumu da ƙasar nan.
Eh, a wallahi ba ni wallahi.
Kai ma an yi tumu. Kai raga raga da ƙasar nan, tsoho.
To na rantse da Allah da ya halicce ni, ba abin da yi mu da muka yi tallar Buhari daidai gwargwado.
Kwarai kuwa.
Alhaji Dauda Kahutu Rarara da yawun mu yayi.
Ƙwarai kuwa.
In ma kama shi za yi, wallahi a gayyace za mu zo.
To wai da Wai da tare suke? A tambayar da nake, mutum in ba to ba tare suke ba, to mutumin da ba kwa tare sai ka ce babu yawunku, dama ba yawunku.
A'a, ba tare.
Yan 5 mila ɗin da aka baku, 500 mila ɗin da aka baku, mun ji labari kasafin nan an ji. In kun gama cinye kuɗin, za ku zo ku ce a taimaka yi ƙungiya, dan a cikin ku mun ga wanda mun suke ƙungiyar sun je sun zagaye, sun ce suna cikin wancan tafiyar. To muna nan, mu muna gefe, mu ne masu nuna Alhaji Dauda Kahutu Rarara wancan fa ba mai ƙaunar ka bane, wancan ba mai ƙaunar ka bane, kuma wancan Bola Tinubu ba mai ƙaunar ka bace, Baba Buhari, wannan mutanen ba masu ƙaunar ka bane. To idan ƙaunarsa suke, me yasa suka zage suka ce a canja canji?
Gaskiya.
Ai ku da kuke ƙauna kai tun da kai wannan waƙar shekara 4 sauran ka 4, Baba Buharin mu, wannan waƙar tun da kai kayi waƙar da ka zage ni?
Wallahi ba.
Kayi waƙar da ka ci mutuncinsa?
Wallahi na waƙoƙina da na ya kai biyar na Buhari.
To kuma yabo.
Kuma wallahi ba wanda ya taɓa ban naira haka kawai ya.